Warahmatullahi ta'ala
Kamar yadda wannan bawan Allah yake raba fulawa.
Na malam, za mu so mu ji yaya suna.
Duniya.
Sunana
Allah ta'ala ka sanya
Na malam Musbahu, ko za ka iya gaya masu kallon mu me dalilin zuwanka wannan waje?
Gaban taron mashal.
Shin za ka iya gaya masu kallon mu me dalilin zuwanka nan?
Ma da fulawa irin
Dalilin zuwa na nan, na zo mu musharaka da 'yan uwa masoya manzon Allah a cikin wannan munasaba ta murna ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Maso annabi ya ce
Shine abin da ya kawo.
Za a ƙaro guda ɗaya.
Na'am. To wane fatan alkhairi kake ga wanda ya shirya wannan gagarumin taro?
Fatan alheri da nake masa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yawa. Bayan aramomi sai kuma malamai.
Wannan hidima da yayi da farantawa al'umma da farantawa manzon Allah da Allah ya faranta masa kamar yadda ya wannan abu.
Malaman da muke tare da su, Akwai
Allah kuma ya masa tukuici da gidan aljanna, bunƙasa arzikinsa, kuma ya wa 'ya'yansa da zuriyarsa albarka.
Bunjimi katafaren malamin
Na malam Musbahu, to wane kira za ka yi ga al'umma dangane da gudanar da wannan program da aka yi na wannan maulidi?
To me to bari a
Akwai kuma fasto.
Ai na yi kira dama tun ina jawabi.
Kowannen
Wannan ya kamata duk wanda Allah ya horewa, duk wani mai hannu da shuni ya shirya taro irin wannan na murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ciyar da duk abin da Allah ya hore masa wajen wannan biki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaka wa wanda ba su da shi, mai shi ya taimaka wa wanda ba shi da shi, domin a daɗa yaɗa shirya manzon Allah da sassautawa al'umma a cikin albarkacin manzon Allah.
ya samu buhun shinkafa da walima. A cikin buhun shinkafa, a akwai turmin Akwai turare, sannan akwai fulawa.
Wannan shine kiran da nake wa al'umma.
To malam Musbahu, muna godiya.
To ni ma na gode.